Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon. Dan Allah dan Annabi, muna so da ku tsaya ku kalli wannan cikakken bidiyon har ƙarshe, domin tabbas abin zai matuƙar girgiza ku, sannan kuma zai matuƙar ba ku mamaki. Musamman ma irin abubuwan da ke faruwa a cikin Kannywood. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar ma yadda jarumi Awal Isa wasu ke kundumo manya-manyan zaguna. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tamu mai albarka, kafin mu kai ga haska muku wannan bidiyon, muna so dan Allah dan Annabi da ku fara danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ke ba za mu da ku ba. Amare ba za mu mare. A dake ba za mu da ku ba. Amare ba za mu mare. A dake ba za mu da ku ba. Amare ba za mu mare.
Ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku da ƙarfin tsiya, za mu ci durin uwarku daga mace har namiji.
Mun san masu saurare da farko za ku so ku ji wato menene musabbabin wannan ashar da yake ɗorawa. Kafin mu saka muku bidiyon, ya kamata ku san me yake faruwa. Rigima ce ta ɓarke a Kano, inda jaruma Hadiza Gabon ta ci mutuncin su Ali Nuhu, wato ta faɗi wasu maganganu na habaici a gare su. Shi yasa wannan jarumi wato Awal Isa West ya fito yi wannan bidiyo kamar yadda za mu samu ku. Kamar yadda kuke gani haka, jaruma Hadiza Gabon ce wato ta ɗora wani rubutu, ta ce ko a story ba su saka ku ba, wato inda a ƙasa kuma ta ce in kun jawo shi ku da ni. Sannan ta kuma sawa ko reposting ɗin posting ɗinku ba su yi ba. Shishigi. Abin da jaruma Hadiza Gabon ɗin take nufi shine yanda kuke ganin wannan hoto, Ali Nuhu da sauran wasu furodusosi wato na Kannywood irin su Abba Almustapha sun halarci wani taro ne wanda wato wannan shi kuma ɗan wasan kwaikwayo na cikin shirin fim ɗin Big Brother wato White Money ya halarci wannan taro, inda suka ɗaɗɗauki hotuna da shi. Ita kuma jaruma Hadiza Gabon wato da ta ga sun ɗaɗɗauki wannan hotuna, su Ali Nuhu sun sassaka waɗannan hotuna, amma su kuma waɗannan jarumai da suka zo na Nigerian film ko saka hotunan su Ali Nuhu ba su yi ba a shafinsu, kuma haka zalika ko posting ɗinsa a story ba su yi ba. Shine jaruma Hadiza Gabon take cewa wannan shishigi ne, in kun jawo shi ku da ni. Wai bisa wato tana ganin cewa su Ali Nuhu sun bibiye su ne don su yi hoto tare da su, inda shi kuma wannan magana wato ta ƙonawa wato wannan Awal Isa West, wato ɗaya daga cikin jaruman Kannywood, ta ƙona masa rai bisa maganar da wato wannan jaruma ta yi.
Sunana Awal Isa West, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood.
ya yi fata-fata Wato ya kace-kace da ita.
Hadiza da kike magana ke cewa da haka muke, da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood, ko mace ko namiji, wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi, wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting ɗin Bana Bakwai na farko, aka kawo ki zaki scene ɗaya 'yar jarida, ko Hausa ba kya ji, zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku. Salamu alaikum jama'a. Sunana Awwal Isa West, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka muke, da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood, ko mace ko namiji, wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi, wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting ɗin Bana Bakwai na farko, aka kawo ki zaki scene ɗaya 'yar jarida, ko Hausa ba kya ji, zo baki iya faɗa ba.
Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya sa ki a fim, kuma wasu a cikinsu suka sa ki a fim, duniya ta san ki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta san ki. Amma yau ke ce kike da bakin magana, saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku, ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun koshi, kun zauna AC na busa ku, saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane, ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi, shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara ɗaga bolin, shi ma ya san kanshi da shi nake, ko ba ka ba dan gura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga rainin ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wannan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka yi suka samu white money su yi hoto da shi don burgewa ba. In baki sani ba, mutane masu daraja, masu kima DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin ɗan uwanmu jarumai da producers aka zaɓa, aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood, akan harkar fina-finai akai, ba wai haka kawai suka ga white money suka hau yin hoto da shi ba. Tsaya in gaya miki abin da baki sani ba. In baki sani ba, ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya. Duk masu raini da wani rashin kunya a social media, dan mai cin uwarsu, dan mai fesa uwarsu mani a fuska, to za mu fara gyara kowane zama. Tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji, ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai MOPPAN, akwai filmmakers, akwai censor, ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku da ƙarfin tsiya, za mu ci durin uwarku daga mace har namiji. Duk wanda ya ƙara zuwa social media yake mana wani hauka dan Kannywood, wallahi sai mun gyara mai zama. Idan ba sai mun ci gutsun uwar shi ba, ko mace ko namiji ba, Allah ya tsina. Wallahi sai mun gyara mutum zama. Wallahi Allah, idan rashin kunya ce mun ci uwar ku rashin kunya, idan kuma ganganji kuke ji ko wani hauka, duk mun fi ku. Idan zaman lafiya kuke so kuma, mun fi ku son zaman lafiya. Ya za ku dinga ɗaukar mutane kamar dabbobi, kuna hawa social media kuna zagin jama'a, ba ku san mutuncin mutane ba? Wannan wani irin raini ne da rainin hankali. Dan kutuma bura uba shegu kawai. Duk wanda ya fasa tsinin gutsun uwarsa, in ji ni, ni Awwal Isa West. Duk wanda ya raga mun gindin babarsa.
To kamar yadda kuka kalla dai, dama an ce idan baki ya san me zai faɗa, bai san me za a da masa da shi ba. Jaruma Hadiza Gabon ta yi waɗannan kalamai ne wato na habaici zuwa ga su Ali Nuhu, wato da suka yi hoto da wannan jarumi na cikin fim ɗin Big Brother, wanda ita take ganin cewa wato sun zo suna raɓar jikinsa, da namu ne ba za a ɗaukaka shi ba, bi ma'ana wai da wani daga cikin ɗan Kannywood ne ba za su ɗaukaka shi ba. Wannan magana ta ja hankali sosai, inda shi kuma jarumi Auwal West yake gani wato duk abin da jaruma Hadiza Gabon ta yi bata kyauta ba, domin lokacin da ta zo wato masana'antar Kannywood ko Hausa ba ta ji, haka aka taimaka aka ɗora ta a cikin.